Matsala ce muka samu ta tangarɗar na'ura, amma yau da misalin ƙarfe 8 na dare insha Allahu za mu saki A Duniya a Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Mutane suna yawan kiran mu suna cewa sun shiga sun yi downloading ba su samu fim ɗin A Duniya ba. Ka shiga Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube, duk ragowar 'yan gangan ne, barayi ne wanda Allah yana kallon su, kuma Allah shine zai zama alƙali tsakaninmu da su. Ina kira ga 'yan downloading, 'yan uwanmu, abokanan aikinmu. Ba
Da rabbana. Yau Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare zan C2 Sanda episode 9. Saboda haka ka amanta a ci gaba da subscribing, ana danne ƙararrawa, da zaran na tutsi kata ne. Ka amanta, Daddy Hikima TV. Da rabbana.
Zai zo muku a cikin Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Ko a jiya ku ya kamata ku gane cewar akwai mutane 'yan gangan wanda suke ɗaukar sunan fina-finanmu suna ɗora a cikin shafinsu. A jiya sama da guda 10 sun ɗora a matsayin cewar za ku kasance da na 44. To ƙarya ne. Ku kasance da Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Ku yi subscribe, sannan ku kasance da shirin fim ɗin A Duniya original zai zo gare ku. Su kuma masu ɗorawa, ga mu ga su, ga duniya ga Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba duk ranar Laraba kawo muku shirin fim ɗin A Duniya. To a jiya mun samu matsala ta network, tangarɗa ta na'ura. Muka samu matsalar ta, saboda haka shi sa fim ɗin A Duniya bai kasance tare da ku ba a jiya. Amma insha Allahu yau da misalin ƙarfe 8 kamar yadda aka saba zai zo muku a cikin Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Ko a jiya ku ya kamata ku gane cewar akwai mutane 'yan gangan wanda suke ɗaukar sunan fina-finanmu suna ɗora a cikin shafinsu.
Fanan.
Eh, Fanan za mu duka mu je mu kalle shi. An na son waƙan nan.
On 29 October idan Allah ya kai mu, ga invitation letter, ya kake ƙoƙarin buɗe Ranar 29 ga watan nan zo mu kalli Fanan tare da ku.
To ranar 29.
A Platinum Cinema Da ke kan titin Zura, ko a ina yake ne address?
Masoya, ko ina kuke. Zaria Road.
Zaria Road.
Nan nan Jifatu, bayan Jifatu, babban titi.
Eh, kar ka buɗe, nawa ne. Wannan To ai nan tare ta ba mu.
A ni ba ta yi kan nawa ba. Mu ta ba mu.
Eh, mu ta ba mu.
To hakan ya mun. To ne ina da mobi.
Fanan, ƙaunar ki cikin zuciya.
A ni ba zan waƙa ba, ka a ce na koma ciki, amma dai iya ne inda rabuwa. 29 iya ba haɗe da ku. Platinum Cinema.
Eh.
A. Sunana Daddy Hikima inkiya Abale Ojo Sanda. Yau Asabar ƙarfe 8 na dare da yaddar mai duka za mu seto muku Sanda episode 3. Saboda haka masoya, kar a manta da yin subscribing. Ai subscribing, a danne wannan ƙararrawa, saboda ita ta bayar da dama da zaran mun loda ku ta ne. Inda rabbana.
Rolling.
Yes. A Duniya.
A Duniya season
A Duniya. A Duniya. A Duniya season 5.
Mu gida ga bige.
Mu da ka gan mu a nan ginin mai duka ne wallahi. Wallahi mai rushe mu wallahi sai ya shirya.
Wallahi gida ga bige.
Wallahi tallahi ga mai gida.
Ga mayaƙi.
West, ga babban amini Abale.
West, Ga Abale.
Wallahi.
Ga yana magana.
Ga Igwe kuma.
Ina zuwa.
Dawo. A'a, shi ne.
To yanzu ta haɗa za a haɗe da mayaƙi.
Ga Abale, Ga West, ga mayaƙi, ga Igwe.
Ni kuma kun cire ni kenan.
Ai ba ka to.
Kai ba san sunan ka ba, sai dai a ce ma yaran matukin mayaƙi, direban mayaƙi. Na ji wata daga arewa wata ne direban mayaƙi.
Inda rabbana.
Mutane suna ta tambaya ta yaushe za a dawo shirin A Duniya, yaushe za a dawo shirin A Duniya. To lokaci ya yi yanzu da za ku saurara A Duniya nan ba da daɗewa ba. Don yanzu magana da nake muku, mun gama da garin Jigawa, yanzu gobe za mu faɗa Kano. Idan mun gama da Kano, salon ya canja, wannan karan haka suna za mu je. Ni na ku Tijjani Abdullahi Asase, ina muku albishir da wanda yake son kallon shirin fim a Duniya zai sha mamaki don ya zo da sabon salo na burgewa. Inda yara bana. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana masu bibiyar shirin fim ɗin A Duniya da kuma jaruman cikin shirin fim ɗin A Duniya. Akwai talla da muka shirya wanda za mu gabatar don fim ɗin A Duniya series wanda za mu yi akan tashar da wanda za a tura don tashar DSTV.
Da kuma wanda za mu yi don ɗorawa a kan shafukanmu. Idan ka kasance jarumin cikin shirin fim ɗin A Duniya, ko kuma abokin mu na kasuwanci, ko kuma abokin mu na mu'amala, ko a wane gari kake a duniya, idan kana son ka shiga cikin wannan talla da za a yi, a haka za ka tsaye da kyamarar ka kamar yadda take a haka. Za ka ce insha Allahu 1 ga watan Oktoba 2021 za mu fara nuna muku shirin fim ɗin A Duniya a tashar mu ta DSTV channel 156. Sannan akwai a cikin za a kasance da A Duniya a cikin GoTV channel 4 ranar Monday da Friday, daga Monday zuwa Friday. Daga Monday kaga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ka gani, daga Monday zuwa Friday duk ƙarfe 8:30 PM na dare A Duniya series. To wannan shine yadda za ka yi, sannan sai ka katse, sai ka ba mu kuma mu saka a cikin talla.
Assalamu alaikum. Insha Allahu za mu fara nuna muku shirin nan namu mai farin jini, wato fim ɗin A Duniya a DSTV channel 156 da Go TV channel 4. Insha Allahu daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A bibiyo mu a cikin wannan shiri mai daɗin kallo. Na gode.
Alaikum, sunana Umar Salisu wanda aka fi sani da Abal. Ina mai tabbatar muku da wani sabon albishir da ya zo mana a yau. Fim ɗinmu mai suna A Duniya Series Film. Ina mai tabbatar muku daga ranar 1 ga watan Oktoba 2021 za mu fara sakar muku shi a channel TV ɗinmu mai suna DSTV 156, channel ɗinmu na A Duniya. Sai Go TV channel za mu fara sakar muku channel 4. Insha Allahu daga ranar Litinin zuwa Juma'a ƙarfe 8:30 na dare da Rabbana ba wala.
On set ga mu kuma a ɓangaren ƴan sha.
Duniya Labari ce. Kai dai riƙe annabi dai.
Yau wiwi ya
Wataran kai ne raye.
Yau ba za mu ci ba.
Wataran kai ne.
On set.
Mutumi na na gaskiyan fagayi ko?
A dama yau ai har sigari za mu
Ai wannan uku sun fago.
Uku si.
Uku si musi.
Yau ba za mu zuba ruwa aikin nan.
A san na sha abun nan jina nake kamar ɗan sarki.
Da gaske za mu sha abu.
Ba ka jin wani Duwa ga.
Allah ina gaya ma. Wani normal nake jina.
Ga ma a set, ga garau garau.
To ga ɗan Ah.
Uban gida na a fim ɗin. Dila. Dila ne wuri.
Ina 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 ina.
Amma yanzu an ce wani ya murza ta gashi yana mata waskane waskane.
Mutum kyau.
Tare yan kodin ne nan da yan wiwi.
Wa zai gan sunan aikin nan?
Ina letan nan take?
Leta tana ga a na ce ga ta.
Malam.
On set.
Gani?
On set.
On set. On set.
Ahmad.
Eh?
Dan Allah ina ma magana abin da zan yi.
On set ba kai.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Tijjani Abdullahi Asase. Kamar yadda jita-jita yanzu take yaɗuwa a social media akan cewa an dakatar da shirin fim ɗin A Duniya. To gaskiya ba haka ba ne. Gwamnati bata dakatar da shirin fim ɗin A Duniya ba. Yadda kowa ya sani, ana ci gaba da haska fim ɗin A Duniya a tashar mu ta Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Ba a dakatar da shi ba. Kuma muna nan mun ci gaba da yin aikin mu, kuma muna kawo hasada ce da mutane shi sa suke wannan rubuce-rubuce akan cewar ba su
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan
Ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna. Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada.